Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min al-hubbi kashi na 28. Ana gama sallar magariba, Hakim Wazir ya nufi gidan Amma. Shi dai Aliyu bin Sakurum yake da ido, zuciyarsa na harbawa. Allah ya sa ba tunanin da yake akan Nuri zai faru ba. Da sauri ya shiga girgiza kai yana faɗin, amma ba za ta taɓa yi masa haka ba. Ba za ta taɓa haɗa Hakim Wazir aure da Nuriya ba, saboda zumuncinsu da kuma kasancewar Nuri na a matsayin matarsa har yanzu. Wani irin ƙamshi gidan Amma ke yi, yana kuma jin ƙamshin aroma da ke tashi cikin falon, ya san Nuriya ta yi girkin. Kallon Arifa Mansur yayi, wacce kuma ke zaune a falon tana cin haɗaɗɗen indomi wacce ta ji haɗin attarugu da kuma dafaffen ƙwai a gefe. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa, yana mamakin wuce wurin Arifa. Tana ganin su ta washe bakinta tana faɗin, "Kaftin." Ya zauna cikin sofa bai ce komai ba. Ya bi ta da ido, so yake yi ya ga ta ina ne Nuriya za ta fito. Shi ma Hakim ya ƙaraso cikin falon ya zauna cikin sofa. Arifa ta kalle sa da murmushinta a fuska take faɗin, "Sannu da zuwa, dokta." Ya yi murmushi yana faɗin, "Sannu da gida a Madam Arifa." Daga haka ya ƙura wa TV ido yana mamakin me Aliyu ya gani a jikin Arifa Mansur da zai saka sa cikin wannan gangancin. Har a ran shi ya ji yana tsanan Arifa Mansur saboda ita Amma ta shiga wannan halin. Saboda ita Amma ta shiga wannan halin, saboda ita Aliyu ya saki matarsa. Ki natsu Abdulhakim dan uwan Aliyu ne. Haka babu abin da Aliyu zai nuna masa. Ki gaishe sa, ki saki jikinki da shi, yana da kirki sosai. Nuriya, dan Allah ki saki jikinki da shi, kar ki bani kunya. Magana na ƙarshe, dan Allah idan kin je ki riƙa kallon Aliyu sai ka ce shi kaɗai ne namiji a duniya. Tashi mu tafi. Miƙewa ce ta bi bayan Amma ɗin, tana cikin ɗinkin riga da siket na atamfa kalar light blue da ratsin baƙi a jikinta, sai kuma hijab da ta saka har ƙasa. Ta bi bayan Amma ɗin tun daga kan step. Hakim Wazir ya kafe ta da golden eyes ɗinsa yana tasbihi ga Ubangijin da ya ƙera wannan kyakkyawar halittar. Da gaske Aliyu ne ya saki wannan kyakkyawar saboda Arifa Mansur? Yana taya ɗan uwan nasa jimami ne ganin irin kallon da Hakim Wazir ke bin Nuru da shi ya bi ya haɗa ransa. Ita ma Arifa ta haɗa rai tana kuma kallon Hakim Wazir ɗin wanda ya kame cikin kujera yana bin Nuru da wani irin sanyayyen kallo. Ta ƙaraso a gabansa ne tana faɗin, "Sannu da zuwa, yayi Hakim." Ya lumshe ido ya buɗe su a kansa yana kuma faɗin, "Sannu da gida, 'yar gidan Amma." Amma ta amsa cikin Amma ta zauna cikin sofa tana faɗin, "Yaushe ka shigo?" Ya shiga shafa kansa ta gefen ido yana kallon Aliyu wanda ya cika ya fam. Ƙiris ya rage yake jira ya fashe, sauran kaɗan Hakim Wazir ɗin ya saki dariya. Ya daure ya ce, "Amma ashe haka 'yar taki take da kyau? Masha Allah." Lokaci ɗaya Hakim Wazir ɗin ya kwantar da murya yana faɗin, "Allah ya sa Amma 'yarki za ta so ni yadda kike bani labarinta ta waya tun kafin na ganta. Allah ya saka min santa. Ki taya ni addu'a Allah ya sa Amma za ta so ni. Allah ya sa Amma za ta so ni tamkar yadda nake santa." A fusace Aliyu ya miƙe tsaye ya bar falon, zuciyarsa na mugun bugawa. Da kallo dukkansu suka bisa. Ta yi ƙoƙarin ta danne komai ba tare da ta ko kalli gefen da Aliyu Wazir ɗin yake ba. Ita ma lokaci ɗaya jikinta ya mutu, zuciyarta ta shiga halbawa. Ta yaya Amma za ta yi musu haka? Ta san ba za ta iya rayuwar aure da wani a duniya ba baya ga Aliyu Wazir. Samun kanta ta da jin wani irin haushin Hakim Wazir ɗin. Jin take yi tamkar ma ta juya ta koma ɗaki. Sai dai kuma Amma duk ta fi ƙarfin hakan. Amma tana kallon reaction ɗin Nuru ɗin wanda ya koma sad lokaci ɗaya. "Ki zauna mana, kin yi mana tsaye a kai." Arifa ta taɓa baki, ita ma ta bar masu falon tana shiga room ɗinta. Ta buga ƙofar tana dafa ƙirji da wani irin kishin Nuru ɗin. Ta san saboda maganganun da Hakim Wazir ke yi yasa Aliyu ya bar falon. Wato a yanzu akwai son shege yarinyar nan a zuciyarsa. Dole ko ta tashi tsaye. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine kallon da Hakim Wazir ke wa Nuriya ɗin. Ke wa Nuriya fa na menene? Gabanta na faɗuwa take faɗin, ba dai Amma aure za ta yi wa Nuriya da wannan zuƙeƙen saurayin wanda naira ta gama zauna masa ba. Wani zufa ta tana yi lokaci ɗaya kuma da sauri ta saka wa ƙofar ki gami da zama gefen gado ta shiga kiran Saddiƙa Mansur. Tana ɗauka ta saka mata kuka. Hankali a tashi take faɗin, "Kin ga wanda Amma za ta haɗa da Nuriya aure? Kin ga haɗuwarsa kuwa?" Da mamaki Siddiƙa ke faɗin, "To ke ina ruwanki?" Cike da kishi da kuka kuma take faɗin, "Ni fa bana so ta yi kowace irin alaƙa da family Wazir." Siddiƙa ta girgiza kai cike da gajiya da lamarin Arifa take faɗin, Kina wuce wuri wani lokaci. Ke dai ba burin ki ya cika ba.
Ke raba auren su, to kuma me kike nema? Me kike nema kuma? Ta share hawaye tana faɗin, "Ni ban yarda da wannan auren ba ko kaɗan, ƙara ta je can waje ta samu daidai da ita. Gobe zan zo gidan ki yi magana." Hakim ya zauna one of the chair ɗin da ke jere cikin dining side. Haka ba Amma da ta kasa ɓoye farin cikinta. Hakim ya kalli warmers ɗin da ke jere a wajen yana sake murmushi a hankali. Tsaye Nuru ta yi, zuciyarta na tafasa, da ƙyar ta saita kanta, cikin sanyin murya take faɗin, "Me za a zuba maka?" Ta faɗa kanta na a ƙasa, zuciyarta na wani irin bugawa. Ba ta son kusancin su ko kaɗan. Allah Allah take yi su gama cin abincin nan ta shige ɗakinta. Komai take idan Hakim Wazir na kanta. Tana jin yana baiwa Amma labari. Ta riga su gamawa, sai dai bata tashi ba, tana jiran Amma ta bata umarni. Ganinsa kawai suka yi ya faɗo cikin dining area ɗin. Fuskar nan tasu tamkar hadari. Ya yi mugun haɗe ta. Bai ce da kowa komai ba. Ya shiga jan hannun Nurin, gabanta na faɗuwa take kallon sa. Ran Amma ya ɓaci, ta daka masa tsawa tana faɗin, "Me haka?" Lokaci ɗaya saki hannun, yana jin zuciyarsa tamkar za ta rabe, bai ce komai ba. Ya juya ya bar falon kuma. Da kallo Hakim Wazir ya bisa yana girgiza kai. Hawaye suka shiga zubo mata akan fuskarta. Da gudu ta nufi hanyar state, Amma ta bi ta da wani irin kallo. Ta juya tana kallon Hakim Wazir tana faɗin, "Kana ji na ko Abdulhakim? Komai rintsi kar ka kula sa, ka ba banza ajiyarsa. Kuma Nuriya ka ci gaba da lankwasar zuciyarta. Insha Allah nan da wata ɗaya tamkar yadda na ɗibar maku za ta manta da zancen Aliyu." Kale Wazir ya iso yana kallon Amma yake faɗin, "Wa ya taɓa Lion a cikin ku?" Amma ta taɓa baki bata ce komai ba. Hakim Wazir ya saki murmushi yana faɗin, "Me ya faru? Na ga ya fita da mota ne da wani irin speed. Duk kuka ga Aliyu na gudu da mota, to an ɓata masa rai. Ka saka masa ido, ka saka masa ido ya haɗa zuciya ya mutu. Auren Hakim da Nuriya babu fashi, sai idan bana numfashi." Kale ya girgiza kai yana faɗin, Da kai za a ci amanar Aliyu kuma ka yarda ka biye wa Amma?" Hakim Wazir ya buɗe hannuwansa yana faɗin, "Amma na so, ya zan yi? Idan yana son ta, me yasa ya sake ta?" Wata hira suka juya suna yi kuma. Wayar ta ga tana haske, da sauri ta kalli wayar, baƙuwar namba ce. "Ki fito yanzu, gani a cikin garden. Idan kika shanya ni ba za ki ƙara gani na ba har abada. A Wazir." Gabanta na faɗuwa take kallon saƙon. Ta yaya za ta fita ta ce ma Amma Aliyu ya yi kiranta? Ko me ƙoƙarin kiran wayar take bata shiga, jifa ta yi da wayar akan bed. Ta dafa kanta, ta rasa wani kalar tunani za ta yi. Bata san me yasa zuciyarta ke mata ƙarya akan tana da hope akan aurenta da Aliyu Wazir. Yau za ta tsaya a gabansa ta faɗa masa me ya matsayin sakin da ya mata. Ya faɗa mata saurin matsayinta a wajensa. In har bai bata dukkan amsar tambayar ta ba, daga yau ta yi alkawarin za ta bar rayuwar Aliyu Wazir gabaki ɗaya. Za ta bi dukkanin umarnin Amma. Yau take so ta tabbatar da gaske Aliyu Wazir yana son ta koko wasa yake yi da hankalinta. Ta cikin garden ɗin da ke bayan ɗakinta nan ta fita, ta saka a ƙofar ki, zuciyarta na wani irin bugawa. Lokaci ɗaya ta ji an fisgo ta an haɗa ta da bango. Bara baki za ta yi, za ta saki ihu, ya yi saurin rufe bakin da nasa.
Wani irin sumbatar bakinta yake yi, zuciyarsa tana wani irin harbawa. Ya riƙe ta sosai cikin jikinsa tamkar wanda za a yi wa kwacenta. Sun fi minti 10 a haka. Da ƙyar ta samu ya cika ta, tana jin yadda bakin nata yake yi mata wani irin zafi saboda irin tsotsar da ya yi wa bakin. Lokaci ɗaya hawaye kuma suka cika idanunta, tana jin wannan haushin taɓatan da yake yi. Ta ja da baya sosai, haka kuma sai da ta tabbata akwai space a tsakankaninsu. Ta share hawayen idanunta, ta yi crossing hands ɗinta a ƙirjinta, da serious murya take faɗin, "Za mu yi magana da kai Aliyu. Ina son kowace amsa ka amsa min, na baka zaɓi. Ka faɗa min gaskiya ko aka san hakan. Wannan zaman haramci ɗin da muke yi ban ga amfaninsa ba. Ina maganar sakin da kai min ne a baya, ko ka manta da shi, ko ka mai da auren mu ne ba tare da mun san da hakan ba? Daga ni har kuma Amma, wannan sabon salon da ka ɗauko sam bana jin daɗin sa, bana gane komai cikin sa. Na san aurenmu na contract ne, duka ba ma son junanmu aka yi auren. Ka datsa auren ne saboda dama can ba so na kake ba ko menene? Ko kuma ka haƙura zaka zauna da ni ne a matsayin matarka ta aure har abada, ko da baka so na har yanzu? Ko kuma ka fara so na ne ni ce ban san haka ba? Ka yi min bayanin yadda zuciyata za ta ɗauka don Allah," ta faɗa tana kallon cikin idanunsa.
Ya girgiza kai yana faɗin, "Idan ina son ki, wannan ba damuwar ki bane. Haka kuma idan na mayar da auren mu ma, wannan bai shafe ki ba. Abu ɗaya na sani, baki isa ki auri wani ina raye ba." Wani murmushi mai ciwo tai, tana mamakin ƙarfin zuciya irin na Aliyu da bakinsa ba zai furta, I'm sorry, da bakinta ba zai furta yana ƙaunarta ba ko da sau ɗaya ne. Tana son ta ji wannan kalmar. Hawa yana zubar mata take faɗin, "Ba zan iya zaman aure da namijin da babu soyayya ta a zuciyarsa ba kuma ko kaɗan. Na zaɓi na barka Aliyu da na ci gaba da zama da kai a matsayin miji." Ya fisgo ta ya haɗa rai yana faɗin, "Soyayyar da kike yi min fa, ya zaki da ita?" Wani slime smile ta saki, hawaye masu zafi na sauka mata, tana jin yadda zuciyarta na yi mata wani irin ciwo. Ta kalle sa ido cikin ido tana faɗin, "Ban taɓa son ka ba Aliyu Wazir, kuma ba zan fara yanzu ba. Ka fita daga rayuwata don Allah, ka bar ni da zaɓin da Amma ta mini." Ya matse ta sosai, ransa ya yi bala'in ɓaci akan maganganun ta yarfa masa. Cikin ihu yake faɗin, "Ni ma ban taɓa son ki ba, ina ƙara mutuncin ki ne kurum saboda Farhan. Kin san matsayin Farhan a wajena, so ba zan yi sake ba, ba zan yi sake da abin da ya bar min a matsayin amana ba. So kike yi ne ta binki kamar wani sakarai? Haka kike so, right?" Wani misilancin murmushi ya saki yana kuma faɗin, "Ba a yi macen da zan bi ba, ba a yi macen da zan bi ba. Idan haka kike so kuma, na yarda, na amince. Daga yau ba zan ƙara binki ba, ba zan ƙara shiga lamuranki ba." Ta fize kanta tana masa wani irin kallo. A hankali ta juya da sauri tana ƙoƙarin fashewa da kuka a gabansa. Da gudu ta bar cikin balcony ɗin, tana saka hannayenta duka biyu tana rufe bakinta. Wani kuka mai ciwo ta ji yana taho mata. Tsaye yana kallonta yana sakin murmushin takaici. Da gaske ta zaɓi ta barsa? Da gaske Nur ba ta son sa? Kai kawai ke haukanka a kanta. Kai ma ya kamata ka barta, ko za ka samu sauƙin abin da kake ji cikin zuciyarka. Ka ƙyale ta, ka tafi, ka fita daga rayuwarta, ta yi rayuwarta yadda take so, tamkar yadda ta faɗa maka. Wata zuciyar ta basa wannan shawarar, ya kamata ya ɗaga Nuru ƙafa na kwana 2 ya ga iya gudun ruwanta. Sai ta maula take da rayuwarsa. Yana binta tana harba sa tamkar kuma wani sakarai. Ko Arifa Masid da ya faɗa yana so da dukkanin zuciya da ruhi ba ta tsaya a gabansa ta gaya masa magana, shi ma a fusace juya ya bar cikin balcony ɗin. Haɗa rai ta yi da gwiwa, ta haɗa kai ta yi da gwiwa, ta shiga rera kuka mai so rai. Addu'a take Allah ya rage mata san Aliyu Wazir, ko da bai cire sa ga baki ɗaya ba a zuciyarta. Wata zuciya ta faɗa mata, yanzu tunda kin san matsayinki na akan me zai, tunda bai son ki, sai ki buɗe ido yanzu ki fuskanci rayuwarki. Nuna masa ke ma mace ce wadda dole za a yi tattalinta, a girmama soyayyarta. Ta share hawayen fuskarta tana sakin wani irin murmushi mai ciwo. Tana bala'in koya ma za ta yi bala'in koya ma Aliyu Wazir hankali. Za ta nuna masa ita ma mace ce tamkar kowa kowa, za ta nuna masa kuma darajarta a matsayinta na ƴa mace. Damuwar Aliyu da ta saka a ranta a wannan daren ta kwantar da ita da wani irin zazzaɓi ne wanda da ƙyar ta kai safe, sai kuma wani irin amai. Cikinta ta je yana mata wani irin zafi. Da ƙyar ta ɗaga waya ta kira Amma game da fashi mata da wani irin kuka. Hankali tashi Amma ta same ta a ɗaki kusan ƙarfe 6:30 na safe. Amma ta riƙe ta a rikice tana faɗin tana kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani aman ta ji yana zo mata, ta saki amai, ta nufi toilet ɗin da gudu ta shiga zuba amai. Gaban Amma na faɗuwa take bin ƙofar toilet ɗin da kallo. Ta shiga uku, Allah ya sa Nur ba ciki te ba. Da sauri wata zuciya ke faɗa mata babu ciki jikinta. Amma na zaune kusan minti 5 sai ga Nuru ɗin ta fito da sauri. Amma ta riƙe ta ta zaunar da ita gefen bed. Tana yi mata sannu ina sannu da ina da ina ke mata ciwo. Ciki na ke min zafi da kuma zazzaɓi. Da kyar Amma ta ce, "Okay, bari to na kira Abdulhakim ɗin ya zo ku je asibiti." Da haka Amma ta bar room ɗin, zuciyarta na wani irin tsalle. Ta fi kowa shiga tashin hankali. Kira ɗaya tema Abdulhakim ɗin Wazir, ya ɗaga yana gaishe ta da ladabi. Jin murya Amma wani iri yake faɗin, "Are you okay, Amma? Dama Nuru ya ce babu lafiya, ko za ka fito yanzu mu je asibiti?" Cikin tashin hankali yake faɗa a Amma, "Ga yanan zuwa." Da haka ya katse kiran da ma dama jallabiya ce a jikinsa mai guntun hannu wanda kuma ya dawo asuba bai cire ba. Kaki kawai ya ɗauka ya nufi gidan Amma ɗin.
Kallonta kawai yake yi, tana jikin Amma, kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana jin jiki. Babu ɓata lokaci ya wuce da su Wazir Hospital. Da kansa ya duba ta cikin ofis ɗin Dr. Isham. Tambayoyi ya shiga yi mata tana ba da amsa. Ita dai Amma ta kasa natsuwa. Aka ɗibi jinin Nuru ɗin aka ba da gwajin fitsari. Kusan minti 20 result ya fito. Ya kalli Amma, zuciyarta na harbawa take kallon sa. Ya ware mata ido yana murmushi yana faɗin, "Ba fa abin da kike tunani bane. Ulcer ce ta yi mata mugun kamu." Wani irin ajiyar zuciya Amma ta sauke. Ya faɗa Amma ta ci wani abu ne tukunna. Ta ci wani abu ne tukunna, zai bata injection. Ya saka mata drip saboda aman da ta yi duk ya tafi da ƙarfin jikinta. Waya Amma ta yi wa Khalil Wazir akan matarsa ta haɗo mata ruwan zafi yanzu ya kawo mata asibitin Wazir. Cikin minti 30 ya zo da ruwan zafin da shi da Laila ɗin. Ita ma gulma ta kawo ta jin an ce Nuru ɗin ce ba ta da lafiya, har da egg ta soya mata. Da kanta ta shiga haɗa mata tea, da ƙyar Nuri ta sha rabin cup. Allura Hakim ya shiga haɗawa. Ta tsani allura, dauriya kawai take a gabansa. Ya ware mata ido yana faɗin, "Relax, Mr. Mrs. Hakim Wazir. Babu zafi." Duk dauriyarta sai da ta saki ƙarar azaba, hawaye na zubar mata. Ba a daɗe da saka mata drip ba ta samu bacci. Kusan 12 na rana ya shigo gidan Amma, fuskar nan tasu tamkar hadari. Kallo ya bi falon da shi, kai tsaye sai ya wuce ya nufi ɗakin Amma. Knocking ya a ƙofar ɗakin ya ji shiru. Da aka ya tura ƙofar ɗaki ya shiga, sai dai shiru ya ji. Kira Amma ya shiga yi, juyawa ya bar ɗakin, ko kallon ɗakin Nuru bai ba. Da sauka zuwa ɗakin yana sauka zuwa ɗakin Arifa Mansur, tana ganin sa ta wani irin shagwabe fuskarta. Ta wani irin shagwabe fuskarta tana faɗan, "Gara da Allah ya jeho ka a gidan nan. A kaftin gidan Anti Siddiƙa zaka sauke ni don Allah. Ina Amma?" Tambayar da Aliyu ya mata kenan. Ta taɓa baki take faɗin, Ni ma ga Nana nake ji sun je asibiti, waccan bakar yarinya ce babu lafiya." Gaban sa ya je na buga, dauriya kawai yake yi. Ya juya zai bar room ɗin, da sauri ta riƙo hannunsa tana yi masa wani irin shegen kallo. "Mu je ka sauke ni gidan Anti Siddiƙa." Da ya ɗaga mata kai yayi gaba. Ganin irin mugun gudun da Aliyu Wazir yake yi da mota, Arifa ta dafa cikin ta tana faɗin, "Kashe mu za ka yi, Aliyu?" Ta faɗa muryarta na wani irin rawa, ko kallon ta bai ba. Gudun da yake yi kan hanya ne yasa aka shiga zaginsa. Bai isa ko ina ba sai ƙofar gidan Anti Siddiƙa. Arifa na sauke numfashi ta kalle sa a fusace take faɗa, "Are you mad?" Lokaci ɗaya ya shaƙo wuyanta ya zare mata ido sosai. Kallonsa take yi da mugun shock. Abinda take gani cikin idanunsa a wannan lokacin ba zai faɗi ba. Saboda ke ta guje ni, saboda ke ta yanke duk wani relationship tsakanin mu, saboda ke za ta ruguza zumuncin mu ni da Hakim Wazir. Za ki faɗa min cikin uban wane ne jikinki, koko sai na kashe ki, na kashe banza? Hawaye na zubar mata take girgiza masa kai. Cikin rawar murya take faɗin, "Kashe ni za ka yi, Aliyu? Kashe ni za ka yi ne ni da yaron da ke cikin ciki na?" Lokaci ɗaya sake ta, ya buɗe lock ɗin ya wani daka mata tsawa yana faɗin, "Fita!" Da sauri ta fita cike da wani irin tsoronsa. Ya wani fisgi motar da kaɗan ya tafi da kafarta. A rikice ta shiga gidan Anti Siddiƙa ɗin. Babu abin da take saukiya sai wani irin numfashi. Kai tsaye bottle water ta ɗauko cikin firij masu sanyin gaske. Ta kafa, sai da ta ji babu komai ta sauke. Anti Siddiƙa da shigowarta kenan kuma cikin kicin ɗin. Ta kalle ta da mamaki tana faɗin, "Yaushe kika zo? Shigo, kin bani tsoro, kin bani tsoro wallahi." Dabas ta zauna akan tiles ɗin kicin ɗin, ta fashe da wani irin kuka. Cikin ihu take faɗin, "Kin ga shakar da yayi min cikin mota? Kin ga koyan da yake yi min yana zara ido? Yau da kaɗan Aliyu ya kashe ni. Ni wallahi na gaji, na gaji. Ba zan ci gaba da asarar kuɗi na a banza ba. Ko uwarsa fa baki ga yadda ta maida ni a gidan ba. Ba ta shiga lamurrana, tamkar ba cikin Aliyu ke jikina ba." Ta shiga nuna wa Anti Siddiƙa shakar da ya mata a wuya har ya bayyana saboda kasancewar tafaran mace. Ita dai Anti Siddiƙa lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Ta ɗago ta suka koma falo, da mamaki take faɗin, "To ke me kika yi masa ya hasala haka? Kin san asiri ba koyaushe ake kwana a cikinsa ba." Cikin ihun tsawa Arifa ke faɗin, "Kin san da haka kika kai ni wurinsa ya ci min kuɗi a banza? Me yasa baki hana ni zuba uba bura uba ba ni kaɗai? Me yasa baki hana ni zuba bura uba ba ni kaɗai ba? Shi yafi kowa sani na. Ko da asiri ko babu asiri, bai isa ya fidda ni cikin rayuwarsa lokaci ɗaya ba." Siddiƙa ta kwantar da murya tana faɗin, "Ba za a yi haka ba, please, Ki kwantar da hankalinki. Cikin ihu ta katse Siddiƙa Mansur tana faɗin, "Kwantar da hankali na fa kika ce?" Ta yi magana ne da ihun tsawa. "Arifa, ki natsu dan Allah," Siddiƙa Mansur ɗin ta yi magana tana kwantar da kai. Shiru Arifa ta yi, hawaye na rolling akan fuskarta. "Kina da kuɗi yanzu?" Wani kallo take yi wa Siddiƙa Mansur ɗin. "Ni fa kuɗi na ba za su ƙara tafiya wajen wannan shegen malamin ba." "Kar ki ce haka, ƙara mu koma mu faɗa masa aikin da ya yi mana yana rawa. Idan kuma da taimakon da ya kamata ya yi mana ba sai ya yi mana ba. Idan kuma ba za ki koma ba, ki yi ta zama a karo na biyu, shegen duka, shegen duka zai maki, ya haɗa miki jini da majina." Arifa ta share hawaye idanunta tas ta ce akwai ki shirya, yanzu za mu je, don wallahi hankali na ba zai kwanta ba sai na koya ma Aliyu mugun hali. Sun yi sa'a suna isa yana shirin fita, sai dai ya haƙura ya gansu. Sadiqa ta shiga yi wa malamin bayani, ya girgiza kai yana faɗin, "Uwarsa a tsaye take tana yawan yin askar, shi ma da kika gaya maki hakan zuciya ne da shi, kuma uwarsa na tsaye a kansa. Sai a hankali kin bata ransa da yawa. Yanzu zan baki wata layan. Yau ki yi ƙoƙari ki dafa masa abinci, sai ki tsoma layar sau uku cikin abincin. In har ya ci abincin nan sai ya yarda kika yi da shi yanda kika yi da shi. Wannan karan ba zan karɓi kuɗin ki ba, ki je ki gwada wannan, ban taɓa aiki bai yi kyau ba. Sai naki godiya, sai naki godiya." Siddiqa ta masa a mota ta kwantar da kai tana faɗin, "Ki yi ƙoƙari ki masa abinci yau, ki tabbata ya ci abincin." Har Wazir Mansion ta kai ta kafin ta juya kan motar zuwa nata gidan. Amma kaɗai ta tara a falo, kallo ɗaya ta mata ta nufi ɗakinta. Ko kallo baki ishe ni ba amma ɗin ta mata bi ta da shi a baya. Mangariba Nuri ta fito daga room ɗinta zuwa ƙasa. Alhamdulillah, tun da aka saka mata drip ta ji sauƙi, sai dai bata da ƙarfin jiki sosai. Amma ta kalle ta tana faɗin, "Me kike so? Me yasa ya baki kira ba a kawo miki?" Ta zauna cikin sofa tana gaishe da Amma ɗin, take faɗin, "Babu komai Amma, na gaji da kwanciya ne." Sai da za su sallar isha'i duka suka nufi sama, ba su sako ba sai kusan 8:30 saboda zuwan Hakim. Da murmushi ya kalli Nuru ɗin ya miƙa mata manyan ledojin hannunsa, ta karɓa da ladabi tana faɗin, "Na gode." Ya kalli Amma yana faɗa, "Amma, yunwa nake ji, me zan samu yau?" Umma ta cimar da bana ci. Amma ta murmushi tana faɗin, "Yau sinasir muka da stew na ganda da kunun aya. Kowa kowa ya gaji da cin shinkafa." Ya yi wa Amma salute, murmushi Amma ɗin ta saki tana jan cake ɗinsa. Gaba ɗaya suka nufi dining. Hakim Wazir ya ja Nuru kujera, sai a idan Aliyu Wazir wanda shigowarsa kenan ɗauke kansa yayi lokaci ɗaya kuma zuciyarsa na bugawa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.